To, salamu alaikum ‘yan uwana. Daidai ɓangare na da maganganun da zan yi akan maza da mata ne, yawanci ma mazan da kuma matan ma duka dai zan haɗa, kowanne zan faɗi abubuwan bakina insha Allahu a kansa. Sannan akwai wani abu da yake faruwa wanda iyaye yanzu suna ɗaure wa ‘ya'yansu gindi, suna ɗaure wa ‘ya'yansu abin da ba shi kenan ba. Sai ka ga yarinya ba tarbiyya, ba control, kwata-kwata haka take saƙaƙa saboda me? Asali ta tashi daga gidan marasa mutunci. Akwai yarinyar da za ta tashi daga gidan marasa tarbiyya, kuma wani lokaci ɓangare na uwa ne, tunda kai uba ka fita ka je ka nemo, sannan ke kina tare da yarinya a gida, duk abin da za ta yi ba za ki rinƙa gaya mata ba, kina nuna mata yadda sai ki ga ƙaramar yarinya fa, ƙaramar yarinya da waya a hannunta, babbar waya. A ina ta samu? Saurayi ya siya mata? To saurayi ya siya mata babbar waya, ke ba za ki binciki a ina kika samu waya ba? Sai ki ga a'a, ai farin jini ne da ita, a'a waye waye, saboda me? Saboda wai ta je ta samo waya. Ga rashin tarbiyya da yake damun wasu matan. Iyaye ba su koya miki ba, ke ba za ki ƙoƙari ki koya ba? Ke ki ƙoƙari ki koyi tarbiyyar mana, in su iyayen ba za su koya miki, tunda akwai iyaye marasa tarbiyya, ana nan, suna nan da yawa. Don Allah mata mu rinƙa tarbiyya a rayuwa, saboda tarbiyya ba ƙaramin abu ba ce ba. Tana da kyau a ko'ina. Biyayya ga wani sama da kai biyayya ba laifi ba ne ba. Kuma asali uwa ke kike lalata ‘yarki. Me kike lalata ‘yarki? Kina kallon ta tana abubuwan da ba dace ba, amma ba za ki taɓa ɗaukar hukunci a kanta ba. Wannan bai dace ba. Ya kamata a rayuwa ki kasance mai biyayya, mai bin na gaba da ke, mai kyautatawa na gaba da ke, wanda za ki ji daɗi a rayuwarki, ki ji daɗin rayuwarki. Kada wani abu ya zo ya ruɗe ki, ki kasance mara biyayya. A ce ba ki da biyayya, ba kya ganin na gaba da ke, ke kawai rashin mutunci BSBS. Ke kawai ki je ki bi wannan namiji, ki bi wannan namiji, ki mai da kanki kamar karya. Wannan bai dace ba. Ya kamata a ce mata mu rinƙa kiyayewa. Sannan kuma akasari za ki ga wata mace ita burinta ya za a yi ta sai mota, a'a ita burinta ya za a yi ta sai gida, a'a ita burinta ya za a yi ta sa kaya mai tsada. Sai ki ga ƙarshe tana tafiya Abuja, alhazawan Abuja suna kwasar ta kamar ba gobe. Bai dace ba.